Kasuwan Station da ke jihar Kaduna, Najeriya, yana ɗaya daga cikin kasuwanni wanda suka shahara a arewacin Najeriya wurin sai da ainihin kayan marmari, wato fruit da ainihin makamantansu. Salinga TV ta yi ƙoƙari ta leƙa wannan kasuwa domin ta gani mai idanuwanta kuma ta nuna ma al'umma yadda ainihin wannan kasuwa ta koma sanadiyan ainihin wannan cuta da ta shafi duniya na coronavirus, wato COVID-19. Ganin idon ku za ku iya ganin kasuwan nan, kamar waɗanda suka san wannan kasuwa suka sani take, za su ga dukkanin alamu dai wannan kasuwa kamar za mu iya cewa ta suma, kuma dogon suma, domin inda da ne, wato nan gurin babu masaka tsinke, zaka ga ainihin motoci ne, mutane ne bila adadin, ana ainihin harkoki na ainihin kasuwanci. Bari mu shiga cikin kasuwar mu zanta da ainihin wanda muka iya iskewa a cikin kasuwar, mu ji yaya suka tsinci kansu dangane da wannan hali da ake ciki a duniya, kuma yaya abin ya shafi ainihin kasuwancinsu.
To, alhamdulillah, da farko dai sunana Muhammad Sunusi Ibrahim daga nan kasuwar Railway Station Market. Abu na farko dai, muna ƙoƙarin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama watan azumin Ramadan, da fatan Allah ya sa mu yi shi lafiya mu kare lafiya. Sannan kiran da nake so in yi ga gwamnati dangane da wannan hali da muka tsinci kanmu na matsalar coronavirus, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ya yi mana ita. Amma muna so gwamnati ta taimaka mana, ta dube mu, musamman mu 'yan kasuwar Railway Station, saboda kayan gwari muke sayarwa, kayan mu lalacewa yake. Yanzu ka dube mu, dukkanin rumfunan mu za ka ga kowanne kayan shi a rufe yake, kuma rufe kayan nan lalacewa suke. Asarar da muke a cikin wannan halin ba kaɗan ba ne. Saboda haka muke so ta taimaka mana, ta ɗaga mana kafa, ko da a wuni na awa 4 a rinka bamu, ko da irin daga ƙarfe 2 ma zuwa ƙarfe 6 a ce mu rufe. Wannan zai ɗan fi sauƙi, domin kayan mu idan baya shan iska lalacewa yake. So wannan watan azumi na Ramadan, ta taimaka mana, ta ɗan sassauta mana wannan doka. Sannan kuma muna so mu amfani da wannan dama mu roƙi 'yan uwa musulmi, albarkacin wannan wata da muka shigo, a ci gaba da addu'o'i. Wannan bala'i da muka tsinci kanmu na COVID-19, Allah ya yi mana ita.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Aya Adamu, Railway Station. Tsakani da Allah, kayan nan namu da muka saci, kasan kayan gwari ne, yana lalacewa, yana rubewa mu zubar. To da muna dan buɗewa kaɗan, sojoji sai su bi mu da gudu mu ba kaya. So mun roƙe su cewa gashi gashi, dan dinga bari an zo ta baya a dinga ba da kayan, amma ina, ya gagara. Kowace da ka gama ɗin haka muke zama tun daga safiya har dare. Ga azumi ya faru. So yanzu da za a ɗan sa ko kwana ɗaya, biyu, uku haka, kaga falillahi hamdu.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Muhammadu na ta'ala mai kankana Railway Station. A zahirin gaskiya, yanzu muna fuskantar ƙalubale irin na wannan sana'a tamu. Sakamakon kwana biyu ne ake ɗaga mana. Kuma kayanmu muna zuwa da manyan motoci, muna zuwa da ƙanana. Duk inda aka ce mota kankana ta kwana 2 da kaya a ciki, to a zahirin gaskiya asarar da ake samu tana nema ta ringa kusa kai rabi, ko kuma a kaso uku ana zubar da kaso ɗaya, kaso biyu ake samu. Shine muke roƙon gwamnati da ta canza mana wannan system ɗin da aka yi mana na kwana 2 nan, ko da awanni za a ringa bamu a yini. Misali dai, kamar irin tun daga ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, in dai za a ringa bamu awanni a wannan lokacin, insha Allah rabi, tun da wannan wata ne muke ciki mai albarka, wanda kayanmu ba duk al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna son shi.
To yanzu da a ce gwamnati za ta ji wannan kuka naku ta amsa, to ya za ku kuma ku magance cunkoson al'umma, tunda shine ba a so?
Eh, mu za mu iya magance wannan sakamakon mai, saboda mu ma muna kiwon lafiyar kanmu, kuma muna so mu ringa faɗakar da al'umma cewa idan aka taho sayan kaya, tunda kayan mu rarraba yake, ba a guri ɗaya yake ba, wannan da nashi ɓangare, wannan da nashi ɓangare, wannan da nashi ɓangare. To a hakan mu ma a matsayin mu na masu sai da wannan kankana, su lemu, abarba da gwanda, za mu iya samun shugabanninmu mu zauna. Duk inda cunkoso yake ba za mu so a yi shi ba, kuma sakamakon yanzu ma da ake ba ma cunkosa.
Mun ji ra'ayin ainihin masu kaya dangane da irin asarar da suke tafkawa da kuma irin kiran da suka yi da gwamnati, musamman ma akan wannan kaya nasu na gwari, domin a ɗaga musu kafa, suna tafka asara ƙwarai da gaske.
To ba wayannan ba, in muka duba kowane ɓangare za a iya cewa kan ana tafka asara, ko wanda ita ma kanta gwamnatin a ce wata ita ma tana tafka asara da ainihin makamantansu. To bari mu ji ta bakin ainihin shi mataimakin shugaba na wannan ɓangare, mu ji me zai ce.
Farko dai suna Salisu Mai Kankana, Federawa Railway Station. Farko dai muna godiya ga ainihin gwamnatin jihar Kaduna yadda ta taimaka ta tsare jama'a, muka samu daman wannan cuta ba ta yi ainihin yawa a wannan jihar tamu ba. Sakamakon irin jihohin da suka sakaki aka samu matsaloli, wannan yake mukaddara mu ce mu samu kawo misali a ce Kano. Kaga Kano mun samu matsaloli daban-daban daban wanda aka samu asarar rayuka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da mu wannan jiha tamu mun samu ƙarancin wannan. Mun gode wa Allah, gwamnati ta tsaya ta yi kai da fata gudan hali. Bayan haka kuma muna jajanta, muna wa ainihin shugaban kasa gaisuwa bisa rashin da muka yi gaba ɗaya da kuma iyalinsa. Muna fatan Abba Kyari Allah sa ya huta, Allah ya rahamshe sa. Bayan haka muna kuka, muna ƙara neman taimako a taimakawa musamman 'yan ƙananan 'yan kasuwa da ke wannan jiha tamu ta Kaduna. Mafi yawan 'yan kasuwan nan namu sukan fito ne a samu abincin za a ci a wannan ranar. To a wannan hali kwana 2 da ake ba da wani ci a fito yau, gobe a kuma fitowa, to gaskiya baya samar da abincin da za mu samu mu ci har mu nawa na kwanakai kwana 5. Saboda haka muna roƙon gwamnati, wannan kwanuka da aka ba mu, alhamdulillah, mun yi godiya ga Allah, mun kuma gode mata. To amma muna neman ƙari, a ƙara mana ko da a ce kowace rana awa 5 mu koma gida. To mu alhamdulillah wannan abu mun san wata sai labari insha Allah.
Kuna ganin zai ishe ku kwana To Allah ya sa gwamnatin ta Masha
Allah zai ishe mu. Amma muna godiya ƙwarai.
Sir.
No market. But why?
No people for market because of this wahala.
This wahala na for corona. Eh. I see these three, what is it called?
Watermelon.
Watermelon that you carry. How are you going to do with it now? I say no market.
Ah, I dey waka for road. If I see person stop me.
But nobody for road now. All road dey empty.
To.
How you dey manage?
Hungry man wan kill us for house.
No, hungry no go kill you, abeg.
Hungry wan kill us. Hungry too much.
So what is your plea to the government now?
Ah, government if e help us, if e help us, give us money or food, e sell for us.
Okay.
If e
Kamar yadda muka ambata ne cewa wannan kasuwa na station kasuwa ce babba wanda yake ba a rasa ababe da dama. Mun zagayo gurin 'yan kaji, bari mu ji me ainihin shugaban su kuma zai ce.
Salamu alaikum, sunana Ɗahiru Alawa, ciyama na masu kaji Railway Station. Kuma game da kasuwa da ka tambaye ni, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi, wannan al'amari muna ci gaba da addu'a ga wannan masifa da ta samu duniya baki ɗaya. Muna addu'a Ubangiji Allah ka kawo ta, Allah ka kiyaye ta. Kuma ga wannan kasuwa tamu, mu muna bin dokar gwamnati da ta kafa na zaman gida. Amma gare mu ya zama dole ne, tunda mu masu rai ne muke kiwo. To duk wanda ka gani a nan muna zuwa ne mu ba su abinci da ruwa, maimakon mu bar su ba abinci ba ruwa mu zo mu tadda wata babbar asara.
To da kuke samun abincin da gashi kuma duk ko ina ma a kulle suke?
Eh, alhamdulillahi, dama tunda aka kafa wannan doka aka ba da wannan kwana 2 da ake cewar mutane su je su nemi abinci, to a cikin wannan kwana 2 ne muke sayo abincin da za mu tara na kwana 5 mu zo mu ci gaba da ba su ruwa. Kuwa muna da famfo da muke ba su ruwa a ciki.
Wayansu suna ganin da gwamnati za ta dan ƙara muku kwanaki amma a rage awoyin, za ku yi farin ciki da haka. Me ra'ayinka dangane da wannan?
Ni ra'ayina a nan tsakanina da Allah, ni ana ra'ayi maimakon ma kwana 2 da take bayarwa, tunda wannan wata ne mai albarka mai alfarma, da za ta iya sakin mutane daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6, to ni ina ganin ya fi ma a ce an bar kwana 2 nan da ake bayarwa.
To mun ji daga bakin ainihin talakawa wanda abin ya shafa kai tsaye, kuma ga irin kukan da suka ainihin mika, ga kuma irin kiran da suke ga ainihin gwamnati. To muna fata gwamnatin za ta ji kuma ta ainihin wani abu a kai.